Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Idan ya karanta muku littafin Rayuwar Fahima, wallafar Zainab Chubado. Idan akwai abin da ya fi komai ɗaga mata hankali, bai wuce mutuwar Abdurrahama ba. Wallahi ko mutuwar Danejo, uwar da ta haife ta, abin bai taɓa ta kamar yadda mutuwar Rahama ta daki ruhinta ba. Bayan mintuna 30 da shigo da gawar Abdurrahama, suka gwalami waɗanda suka gama kimtsa gawar cikin farin likafani suka fito tsakar gida inda Kabir ke tsugunne yana sharar hawaye. Ta ce, "Kabiru, an gama shirya ta, ka zo ka ganta kafin a rufe mata fuska." Jin haka ya sa Fahima ta yi ƙarfin halin miƙewa cikin zafin naman da bata taɓa sanin tana da shi ba, ta fara laliban hanya. Bata dire ko ina ba sai cikin ɗakin da gawar Addarahama ke kwance sambal, kamar ta kira ta ta amsa. Cikin lalube Fahima ta durƙusa tana lalubar gurin har hannunta ya sauka akan ƙafarta, jikinta ne ya fara rawa saboda halin ruɗin da ta samu kanta a ciki. A haka ta dinga yin sama da hannayenta cikin fitar hayyaci, har ta sauke hannunta a saman fuskarta da ke buɗe. Wani irin kuka Fahima ta saki cikin sarewa ta ce, "Bayan mahaifiyarmu da mahaifinmu babu wanda ya ƙara nuna min ƙauna sai ke, me yasa yanzu kuma zaki tafi ki bar ni bayan kuma kin san ni ɗin amana ce a gare ki, Addana? Me yasa mutuwa za ta ɗauke ki a lokacin da na fi kowa buƙatar ki? Wallahi Adda Rahama, da na san mutuwa za ta yi min wannan yankan ƙaunar, da tun farko na roƙi Ubangiji ya ɗauki raina kafin mutuwarki." Karo na farko a rayuwar Kabir kenan da ya ji tausayin Fahima ya ɗarsa a saman zuciyarsa. Tun zamanta a gidan tare da su, haka kawai sai ya ji ta yi bala'in bashi tausayi, musamman yadda ya ga tana kuka kamar ranta zai fita. Gefe kuma ga wasu surutai da take yi masu taɓa zuciya da ruhin dukkan wani mai imani. Kasa cewa komai yayi, sai kawai ya fice daga ɗakin yana ji a ransa cewar bai kyauta mata ba da ya hana ta ganin ‘yar uwarta har Allah ya karɓi rayuwarta. Haka dai Hamma Kabir ya yi ta kukan zuci yana da na sanin abin da ya aikata wa makauniya, wanda yake ganin tsantsar rashin kyautawarsa akan hakan. Tana ji aka shigo da makara aka ɗauki gawar aka fita da ita, sai dai har lokacin hawaye ya ƙi daina zubowa daga idanuwanta. Rayuwa kenan, haka kuma bakin rai bakin numfashi. Haka aka je aka kai Rahama makwancinta na gaskiya, aka dawo kowa ya ci gaba da sabgoginsa. Saɓanin Fahima da Hamma Kabir, tunda su abin ya shafa. Bayan kwanaki 7 da rasuwar Adda Rahama, Hamma Kabir ya shigo gidan da sallama yana tsare ta da manyan idanuwansa. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa gabanta, still yana kallon ta bai daina ba ya ce, "Rahama dai lokacinta yayi makauniya, abin da kaɗai za mu yi mata shine addu'a. Amma kuma sai dai wani hanzari ba gudu ba." Jin haka ya sa Fahima ta ƙara buɗe gwaragwaran idanuwanta da suka yi fayau da su tana sauraron sa cikin zallar tsoro. Murmushi Kabir yayi sannan ya ci gaba da cewa, "Yau ɗin nan za mu bar garin nan ne da ke mu koma wata jihar daban. Na sani daga ni har ke babu wanda zai iya zama a cikin garin Numan ba tare da Rahama ba. Wannan shi kaɗai ne mutuncin da zan iya yi miki sakamakon arzikin da ya haɗa ni da ‘yar uwarki." Hawayen da suka zubo mata ta sa hannu ta share sannan ta ce, "In dai har zaka ci gaba da zama garkuwa a gare ni, wallahi zan tafi tare da kai, Hamma Kabir. Amma sai dai ta ya kake tunanin zan iya rayuwa a gurin da babu mai taimaka min?" Taɓe baki Kabir yayi cikin wani irin yanayi ya ce, "Ke kika sani malama, ni dai alƙawarin da na yi wa yayarki kafin ta koma ga Allah shine nake so na cika mata. Ba wai dan ina tausayin ki nake miki wasu abubuwan ba." Kasa magana ta yi saboda ta san dan dole yake zama da ita. Jin shirin yayi yawa ne yasa ya wuce ta yayi ɗaki abinsa. Bai jima ba ya fito cikin shirin tafiya da wata 'yar ƙaramar jaka baka a hannunsa. Kallon ta ya ce, "Tashi mu tafi." Babu abin da ta ɗauka, daga ita sai koɗaɗɗiyar doguwar rigar atamfar da ke jikinta, sai kuma wani yalolan lulluɓi da ya fara yagewa saboda tsufa suka fice daga gidan. Hannunta ya kama ya riƙe bayan ya rufe ƙofar gidan, sannan suka fara tafiya. Hawayen da ke zubo mata suna ƙara tsananta. A wannan lokacin tunani ne barkatai suka cika mata ƙwaƙwalwa a game da wannan sassauci da take gani tare da Hamma Kabir. Anya kuwa ba wata maƙarƙashiya yake shirya mata ba? Wannan tunanin da ta yi ne ya sa zuciyarta bugawa da wani irin ƙarfi. A can Abuja a zaune yake a falo yana latsa system ɗin da ke gabansa cikin haɗaɗɗen falon da ya kai a kira shi da aljannar duniya. Sanye yake cikin ƙananan kaya waɗanda suka kasance launin kalar haske. Lokaci-lokaci yakan ɗaga kai ya kalli hanyar kicin, da alama akwai abin da yake zaman jira a kawo masa. Jin shirin yayi yawa ne yasa ya miƙe cikin nutsuwa ya nufi ɗakin girkin. Tsayawa yayi cak.
Tare da zuba mata narkakkun idanuwansa, mamaki ne ya cika shi ganin yadda duk ta ɓata kicin ɗin da jinin naman kasuwar da ta ɗauko a babban firij ɗin da ke cikin sto. Gyara tsayuwarsa ya yi tare da harɗe hannayensa a faffaɗin ƙirjinsa ya ce, "Malama, me kuma za ki yi da nama haka?" Hafsatu da ke tsaye duk ta rasa yadda za ta yi da naman, ta kalle shi da idanuwanta waɗanda ke shirin kawo ruwa ta ce, "Hamma Mujahid, wallahi ban iya ba ne, wannan ma da na ɗauko na rasa yadda zan yi da shi ne." Fashewa ta yi da kukan baƙin cikin rashin iya girkinta a rayuwa. Kasa cewa komai ya yi illa kallonta kawai da yake yi. A hankali ya fara takawa har ya isa cikin kicin ɗin, ya miƙa hannunsa ya karɓi naman da ke hannunta. Ba tare ta ankara ba ta ji yayi hugging ɗinta very tight, sannan ya ce, "Adon mace ba a kyawunta kaɗai yake ba Hafsatu, yana da kyau a ce ko ta ina mace ta zama perfect, ma'ana dai ta ko ina a ce ta zama gwana. A zahiri na gaskiya ba na jin daɗin irin zaman da muke yi da juna ni da ke, ko babu aure a tsakanina da ke, ke ƙanwata ce, ba zan taɓa so na yi miki abin da zai sa ki jikin mozanta ba, don haka ya zama wajibi ki koma ki koyi yadda ake dafa abinci, ko kuma in saka momi ta turo Adda Fetal ta koya miki, ko kuma kin fi so Husi ta zo?" Da sauri ta girgiza masa kai tare da ƙara lafewa a jikinsa. Murmushi kawai ya saki, amma Allah ne kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyarsa a wannan lokacin. Zame jikinsa yi daga nata ya ce, "Ki gyara kicin ɗin, an jima zan ɗauke ki mu je mu gaida Ammi." Kanta a ƙasa ta saki murmushin jin daɗi, sannan ya yi waje ya barta a kicin ɗin. Aini wallahi sai dai in ce Ubangiji ya bi min kadina saboda an gama rufata. Yan saboda Allah, saboda ba ni da amfani a gidan nan sai Audu Samadu ya tura direba babu tsabar komai ya mayar da Ama gida. Kallon galala Safwan ya bi ta da shi sannan ya ce, "To wai ma ke goggo, uban waye ya ce miki an ɗauke ta ba tare da tsaraba ba? Ai ni wallahi gara da wannan matar ma ta ƙara gaba ko ma samu mu numfasa." A harzike goggo ta ce, "Ubanka Audu Samadu shine ya gaya min an mai da ita babu tsaraba. Yanzu saboda Allah Safufu ne kake zagi tsofai tsofai da ni? Ai ko ban haifi duniya ba na haifi ubanka Audu Samadu da mai Jidda." Goggo ta ƙare magana tana rushe masa da kuka. Husi wadda ke kwance bacci na shirin ɗaukar ta ta ja wani uban tsaki ta ce, "Wallahi ke dai buji kin cika jan jaraba, na rantse da Allah. Ke dai in dai kina guri ba za ki bari mutum ya sha iska ba, fitinanniya kawai." Ta ƙare maganar tana ɗaukar wayoyinta ta yi gaba abinta, sai faman bambami take yi. Da ido Goggo ta raka ta cikin ɗaga murya ta ce, "Kin wa ubanki Audu Samad da uwarki mai Jidda, hegiya mai kafar agwagwa." Dariya Safwan ya tuntsira da ita sannan ya ce, "Goggo kenan, ke mata ki kafar irin ta agwagwar ce ai. Tunda na ji kina cewa gaba ɗaya kamannin Asma'u duk irin naki ne a lokacin da kike kan ganiyar 'yan matancinki." Mutsutsuka ido Gwaggwa ta yi cikin takaici ta ce, "Allah sarki, shi dai Mujahidu Allah ya yi masa sutura, yana can yana raya sunnar Rasulullahi. Ku kuwa kuna nan jaraba ta yi muku yawa. Kai, ni fa batun yau ba na lura waccan kuɗaɗɗiyar ita ma aure take so, dan dai kawai babu mai kwasa ne shi yasa. Yo saboda Allah Safufu, wane ne zai kwashi Asma'u tana wannan ɗabi'ar ta ƙwaƙuba?" Taɓe baki Safwan ya yi tare ɗauke idanuwansa daga kanta ya ce, "Ni dai tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin tsohuwar da bata son a zauna lafiya ba irin ki. Yanzu ke goggo in ban ta fitina menene ya ja irin waɗannan zantuttukan saboda Allah?" Ka sake ta yi tana kallonsa, can kuma sai ta rage murya ta ce, "Safufu, ashe kai ma ɗan iskan kanka ne ban sani ba? Ai ba tun yau na gama gano mugun halinka ba, to wallahi ba zan fasa magana ba, dole ne in je har ɗaki in samu Audu Samadu ya yi min tsakani da kai." Taɓe baki yayi yana shirin miƙewa suka ji sallamar Mujahid. Hafsatu na biye da shi a baya ta ci uban lulluɓi cikin wani tsadaddan mayafi kalar da ke jikin leshin. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci sheƙin amarcin da ke kwance a saman fuskokinsu. Zumbur Gwaggwa ta yi ta miƙe mamaki kwance a saman fuskar ta ce, "La haula wala quwwata illa billah, yau na shiga uku ne boji. Anya ko 'ya'yan nan za ku ga annabar rahama daga yin auren sai ku fara bin gidajen mutane kamar wasu gantalallu." Takaici ne ya kama Mujahid, don haka ya jefa mata uwar harara ya wuce ya zauna a gefen Safwan. Sannan ya kalli Hafsatu ta ɗauke fuska ya ce, "Baki san yadda ake gaisuwa ba ne kin tsaya kina kallon ta?" Ƙasa ta yi da kanta sanan ta ce, "Goggo ina wuni?" Eh ba shakka, yanzu kam na gama fahimtar komai. Wallahi ni dai na san an gama cutar Mujahidu duniya da lahira da aka haɗa shi auren sunna da Hansatu. Goggo ta faɗi hakan tana tafa hannu kamar wadda aka mintsina ta koma kusa da Mujahid da ke zaune har lokacin yana kallon Hafsatu ta rage murya ta ce, "Kai Mujahidu, anya kuwa kana jin daɗin zama da wannan yarinyar mai idanun kanari? Dubi fa yanda idanunka suka faɗa kamar ka fito daga gidan yari.
Ko dai jarabar ta ce ta yi yawa yasa take zuƙe min kai? Banza yayi mata, ya ƙi cewa komai. Ganin har lokacin Hafsatu na tsaye yasa ya miƙe ya kamo hannunta suka ƙara dawowa falon, ya zaunar da ita a gefensa. Gani irin kallon da Gwaggo ke musu, ko kifta ido ba ta yi, ya ce, "Ya aka yi ne?" Ta ce, "Uwarka ce." Gwaggo ta faɗi hakan tana tsuke fuska. Dariya Mujahid da Safwan suka yi, sannan Safwan ya dube shi ya ce, "Hamma, ya gida?" "Lafiya lau, alhamdulillahi Safwan, ya gidan?" "Lafiya kalau Hamma, ya kuma bakunta?" "Lafiya lau." Mujahid ya faɗi hakan a gajarce don baya son zancen yayi tsayi. Ganin yadda yake wani gintse fuska ne yasa Safwan ya kalli Hafsatu ya ce, "Antunmu, barka da zuwa, ya gida da al'amura?" Jin yadda ya kira ta da anti yasa Hafsatu ta saki wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Alhamdulillah Hamma Safwan." Ware manyan idanuwansa yayi ya ce, "Wai babban magana, ai yanzu wajibi ne mu kira ki da anti, tunda kika aure firstborn a gidan ɗan kasuwa." Nan dai suka shiga hira tsakanin Hafsatu da kuma Safwan. Ganin ba su da niyyar tashi yasa Goggo ta miƙe tana kallon Mujahid ta ce, "Ai sai ka miƙe ka je madafa ka ɗauko muku tuwon da yayi saura a plus, tunda dai kun ƙi tafiya." Dariya yayi dan har cikin ransa yake jin yunwa tare da kewar girkin Hajiya Goggo. Sosai yake son abincinta, dan har ga Allah in ba abincinta ya ci ba baya jin daɗi. Ko girkin amman su bai wani saba da shi ba kamar na wannan tsohuwar. Shi yasa tun da ya aure yake ji a jikinsa cewar yayi rashin abinci mai nagarta. Da ma a ce Hafsatun ta iya girki ne, to da sai ya yi haƙuri ya yi maneji da hakan. Wani gajeren tsaki ya saki sannan ya miƙe ya nufi kicin. Kular miyar ya fara buɗewa. Nan take wani nutsatsen murmushi ya mamaye fuskarsa a sanadin miyar da ya gani, wacce ta ji uban naman rago sai baza ƙamshi take yi. A kan babban tire ya haɗa abincin da plate da kuma spoons ya fito falo da su. A gaban Hafsatu ya sauke farantin sannan ya ce, "Madam, sako mu ci abinci ko?" Zumbur Gwaggo ta yi ta miƙe ta ce, "Idan kun gama fitsarar ni dai ku ja min ƙofata, kar kuma ku yi min ƙazanta wallahi, dan ni ba sallamammiya ba ce. Ke kuma Hansatu, idan kun gama cin abinci ki tabbatar kin ɗauraye min kwanuka na. Idan ba haka ba kuma in yi muku Allah ya isa, don wallahi ba zan ba ku abinci ku ci ku bar min kayan ƙazanta a madafa ba." Tana kaiwa nan ta ce, "To Safufu, sai Allah ya tashe mu lafiya ko?" Tana tafiya Safwan ma ya miƙe ya ce, "Hamma, ni ma bari in wuce ɓangare na, akwai aikin da nake so na kammala kafin na wuce ofis gobe. Amaryar mu sai da safe." Jinjina kai Mujahid ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Har Safwan ya kai ƙofar fita sai kuma ya tsaya yana kallon Mujahid ya ce, "Hamma, kun shiga gurin Ammi kuwa?" "No, ba mu shiga ba. Daga nan wucewa za mu yi don ba na so ta gan mu yanzu za ta fara faɗa a kan zuwanmu." Mujahid ya yi maganar yana wadata fuskarsa da murmushi. Jinjina kai Safwan ya ce, "Ok, sai da asuba." Ya juya ya fice daga falon. Bayan fitar Safwan ne ya miƙe ya koma kan kujera ya bar Hafsatu tana ta faman laftar tuwon Goggo. Sai da ta gama tsaf sannan ta kwashe kayan ta kai kicin ta wanke su tsaf, sannan ta mayar da komai muhallin ta dawo falon. Zama ta yi a gefensa tare da jingina kanta da kafaɗansa ta ce, "Hamma." Ɗagowa yana kallon ta ya ce, "Ya aka yi?" Shiru ta yi ta kasa cewa komai. Can kuma sai ta yi ƙarfin halin cewa, "In je mu gaisa da Husi?" Ajiyar zuciya ya sauke, hankalinsa na kan wayarsa ya ce, "No, tafiya zami, banda yanzu sai dai wani lokaci." Bata sake magana ba. Ya miƙe suka bar falon bayan ya rufe wa Goggo ƙofar glass ɗin da ke falon. Kasancewar ba su da nisa sosai yasa ba su jima ba suka iso gida. A lokacin ƙarfe 10 na dare ta yi. Parking ya yi bayan mai gadi ya buɗe masa ƙofar gate ɗin ya shiga ciki. Kusan a tare suka fito daga motar suka nufi entrance na gidan, yana gaba tana bin sa a baya suka shiga falon. Kai tsaye bedroom ɗinsu ya nufa ya rage kayan jikinsa ya faɗa ban ɗaki. Ya jima a ciki sannan ya fito ɗaure da towel. Daidai lokacin Hafsatu ta shigo, cikin sa'a suka haɗa ido, da sauri ta yi ƙasa da kanta saboda yadda ta ga ya ƙara yi mata kwarjini da girma tamkar ba Hamma Mujahid ɗin da ta sani ba. Tabbas duk inda namiji mai tukar zaci a tsarin halitta yake, to babu shakka Mujahid ya isa a buga misali da shi. Murmushi ya saki ganin yadda ta yi saurin ɗauke idanuwanta daga barin kallonsa. Jikin tangamemiyar durowar bangon da ke ɗakin ya nufa ya buɗe tare da zaro pyjamas marasa nauyi ya saka masu launin kalar ruwan toka. Sannan ya feshe jikinsa da tsadaddun turaruka masu sanyin ƙamshi. Kasancewar ya yi sallar isha'i kafin su fita ya sa ya bi lafiyar gado don ya huta. Ita ma Hafsatu wanka ta yi ta zo ta kimtsa cikin doguwar rigar bacci ruwan toka mai siririn hannu ta zo ta kwanta daga gefensa. Jinyan da take ta mutsu-mutsu ne ya sa ya janyo ta zuwa jikinsa ya rungume ta yana ɗan bubbuga bayanta kaɗan. Nan dai labari ya fara sauyawa. Sosai kansa ke neman ƙullewa akan al'amarin yarinyar nan saboda abubuwan da take yawan yi. Nan dai ya afka duniyar kokonto a kanta.
Hamma Kabir kuwa zaunar da Fahima yayi a saman wani benci da ke gefen titi a daidai lokacin da wayar da ke hannunsa ta fara ƙara, don haka ya dube ta ya ce, "Ki jira ni a nan, ina zuwa." Ɗaga masa kai ta yi a daidai lokacin da yake zare hannunta daga cikin nasa. Sai da ya bada tazara sosai da inda Fahima take sannan ya amsa wayar. Shiru yayi yana sauraron abin da ake faɗa a cikin wayar tsawon mintuna 15 sannan ya ce, "Ok, to babu matsala, sai mun ƙaraso." Sannan ya katse wayar ya jefa aljihun wandonsa ya koma inda ya bar Fahima tana aikin zaman jiransa. Yana dawa ya ce, "Tashi mu je." Ya yi maganar yana kai hannunsa na dama saman nata ya miƙar da ita. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan suka iso tashar mota. A wannan lokacin Fahima ba za ta iya siffanta ainihin abin da ke cikin zuciyarta ba na rashin Addar Rahama mafi soyuwa a zuciyarta. Suna nan tsaye, motar da suke tsaye a jikinta ta gama cika. Har lokacin suna tsaye ita da Hamma Kabir har aka gama haɗa kuɗin motar. Sannan suka shiga tsakiya, ita kuma tana daga gefensa. Babu abin da kunnuwanta ke iya jiyo mata kamar sunayen garuruwa mabambanta da 'yan union ɗin da ke tashar suke kira. Hakan ne yasa ta ƙara danƙe hannun Hamma Kabir gam cikin nata saboda rashin sabo da shiga cikin mutane. Aka motar ta fara silalawa har ta fice daga cikin tashar suka kama hanya. Tana jin yadda direban ke zuba uban gudu kamar za su tashi sama. Hawayen da ke makale a tsakiyar ƙwayar idanuwanta ne suka zubo mata a lokacin da ta gama tabbatarwa da kanta cewar ta yi nisa da Addar Rahama kenan har abada. Hannunta ta zame daga cikin na Hamma Kabir, a ranta ta ce, "Ya Allah, ka bani ikon iya ɗaukar dukkan ƙaddarar da za ta same ni a nan gaba, sannan ka tsare ni daga sharrin bayanka azzalumai." Ba su suka isa cikin garin Abuja ba sai wajen ƙarfe 10 na dare. Suna isa tashar Jabi, Hamma Kabir ya zaro ƙaramar wayarsa ya kira lambar da suka yi waya ɗazu tun a Numan. Bugu ɗaya aka ɗauka, Kabir ya ce, "Mun iso yanzu, za a iya zuwa a ɗauke mu." Ba ta iya jiyo abin da ake faɗa a cikin wayar, ita dai kawai kasa kunne ne nata, tunda dai ba gani take yi ba. Ba sai minti 15 ba wata danƙarerriyar mota ta iso gurin domin ɗaukar su. Shi da kansa ya buɗe mata motar ta shiga ta zauna, sannan ya zagaya ta ɗaya ƙofar shi ma ya shiga, sannan direba ya ja motar suka tafi. Tafiya suka yi mai ɗan nisa sannan suka isa cikin unguwar Asokoro. Nan ma gajeriyar tafiya suka yi sannan motar ta tsaya a gaban wani tafkeken gida na gani ya bada labari. Hon direban ya yi mai ƙarfin gaske sannan aka wangale musu ƙofar gate ɗin suka kunna kai ciki. Tunda suka shiga gidan, yanayin ƙamshin da ke tashi a iskar da ke kaɗawa ya sauya a hancin Fahima. Abinka da makauniya, shi kun san makaho Allah ya yi masa wata irin baiwa wanda yake iya nazartar guri da zarar ya shaƙi iskar da ke gurin. Fakin direba ya yi sannan suka fito shi da Fahima wadda jikinta ke barazanar fara rawa, musamman da ta ji kukan karnukan da ke nesa da su yana ƙara ƙaruwa a cikin kunnuwanta. Ganin haka ya sa Hamma Kabir ya riƙe hannunta cikin nasa. Suna nan tsaye wani hamshakin alhaji sanye da farar jallabiya ya fito daga cikin katafaren gidan wanda ya fi dacewa da a kira shi da aljannar duniya. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Jaɓɓama jaɓɓama, maraba da zuwan Kabiru farin baƙo tare da baƙuwarsa jaririyar aljana." Washe baki Hamma Kabir ya yi ya ce, "Muna godiya, ranka ya daɗe." Fuskarsa da murmushi ya sanya hannu ya shafi gefen kumatun Fahima wadda hasken fitilun gidan suka haske ta sosai. Yana lasar baki ya ce, "Hakika yau farar rana ce a gare ni Kabiru, ba don komai ba sai don farin cikin tabbatuwar mafarkina." Murmushi Hamma Kabir yayi ya ce, "Kwantar da hankalinka Alasaini, ai in dai ni ɗan halak ne to wajibi ne na cicciɓa ka zuwa ga muradinka saboda ka yi min komai a rayuwa." Dariya sosai Alhaji yayi sannan ya ce, "Mu shiga daga ciki ko?" Hannun Fahima ya ja suka nufi cikin gidan, suna tura ƙofar falon wani lafiyayyen ƙamshi ya ƙara ziyartar hancinsu. Take Fahima ta limshe gwaragwaran idanuwanta saboda daɗin ƙamshin. Tsab za ta iya rantsuwa kan cewar ba ta taɓa jin ƙamshi mai daɗi ba irin wannan idan aka cire ƙamshin jikin wannan matashin da ya taɓa yunƙurin taimakonta a kwanakin baya. Duk da kasancewarta makauniya, ta fahimci cewar wannan gidan na masu hannu da shuni ne. Har tsakiyar haɗaɗɗen falon da aka ƙawata matuƙar ƙawatuwa ya kai ta ya zaunar. Tana shirin yin magana wasu ƙartun maza majiya ƙarfi kimanin su su uku suka shiga falon. Nuni Alhaji Babangida ya musu da Fahima wadda ke riƙe da hannun Kabir ya ce, "Ku ɗauki waccan makauniyar ku haɗa ta da sauran makafin da suke wancan ɗakin, ku fara aiwatar da aikin da Malam Mai Agwagwa ya bayar a yi." Jin haka ne ya sa Fahima ta fasa wani uban ihu tana kiran sunan Hamma Kabir a daidai lokacin da suka sungume ta. Jin kara ɗin ihun tana neman cika musu kunne ne ya sa ɗaya daga cikin mazan da suka ɗauke ta ya sa hannu ya bige mata baki. Azabar ta ji ne ya sa ta kuma fesa wani uban ihun tana kiran sunan Hamma Kabir.
Kan cewar ya zo ya taimake ta. Ganin ba ta da wani mataimaki sai Ubangiji ne yasa ta fashe da kuka tare da miƙa dukkan al'amuranta ga Allah. A ɓangaren Kabir kuwa, bayan an tafi da Fahima, ya ɗaga kai ya kalli Alhaji Babangida, fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Yau dai na cika alƙawarin da na ɗaukar maka. Fata na dai ka yi abin da ya dace wajen biya na kuɗi na kamar yadda muka yi alƙawari." Jinjina kai Alhaji ya yi tare da yalwata murmushi ya ce, "In dai wannan ne baka da matsala ai Kabiru. Zan maka biya mai tsoka akan wannan yarinyar don dama irin ta muke nema. Ni dai babu abin da zan ce maka sai godiya, saboda yau ita ce ranar da aka bani wadda zan gudanar da ƙudurina akan yaran da na ajiye." Ya tsina fuska Kabir yayi tare da kallon agogon fatar da ke ɗaure a hannunsa ya ce, "Na taya kamar na Alhaji, amma ni ina ganin zan wuce masauki na kawai. Me zai hana ka bani kuɗaɗe na tunda na gama maka aikinka?" Laso leɓensa na ƙasa Alhaji yayi sannan ya miƙe ya nufi wani ɗakin da ke falo ta can ɓangaren hagu. Babu jimawa sai gashi ya fito ɗauke da wata bakar jaka mai ɗan faɗi. Ko zama Kabir bai bari yayi ba, ya mika masa hannu ya karɓi jakar cikin zumuɗi. Zuge zip ɗin yayi, nan take kuɗaɗen da ke ciki suka bayyana a gare shi. Wani irin washe baki Hamma Kabir yayi tare ɗago kai ya kalli Alhaji ya ce, "Ranka ya daɗe, nawa ne duka waɗannan kuɗaɗen?" Dariya ce ta ƙwace wa Alhaji Babangida, sai da yayi mai isarsa sannan ya ce, "Gaba ɗaya naka ne Kabiru, waɗannan kuɗaɗen da kake gani tamkar kafin alƙalami ne, da zarar aikin da zan yi akan yarinyar nan ya kammala zan ƙara maka tsabar kuɗi har naira miliyan 40." Gwalo ido Hamma Kabir ya yi tamkar wanda ke neman zaucewa ya ce, "Anya Alhaji kunnuwa na daidai suka jiye mun kuwa? Kana nufin bayan waɗannan maƙudan kuɗaɗen da ka bani akwai wasu ma na zuwa a gaba?" Ɗaga masa kai Alhaji ya ce, "Tabbas kuwa." Wani gajeren murmushi Kabir ya saki sannan ya sake mai da idanuwansa kan maƙudan kuɗaɗen da ke cikin jakar, wanda akalla za su iya kaiwa miliyan 5 ya ce, "Allah mai iko, ashe dai ina tare da arziki na duk tsayin shekarun da na yi a talauci ban sani ba, ashe makauniyar nan ita ce makullin arziki na dama." Nan dai yayi ta maganganunsa a gaban Alhaji, shi kuma yana yi masa dariya kamar ya samu shashasha. Sannan suka yi sallama da juna ya kama gabansa. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood